Ina kan daidai. To wannan tana daga cikin ire-iren su. Amma wannan maganar ba ita ce maganar da muke yi ba fa gaba tsakaninmu da 'yan biɗa fa. Ina ba ta an gane. Ba ita ce fa maganar tsakaninmu da 'yan biɗa ba. Saɓaninmu da su fa ba saɓani ba ne na fiqhu na irin wannan masailul furu'a, ba shi ba ne ba. Saɓani ne na abu bai da asali su zo su ƙirƙire shi. Haka mu fahimci wannan. Duk malaman da suke ƙoƙarin su ba wa biɗa kariya da goyon baya da kafa hujja da ire-iren waɗannan hadisai, kuskure ne, ba haka ba ne. Suna aje abubuwan ne ba a mahallinsu ba. Ba a mahallinsu ba. Mutum ya zo ya yi zikirin jami'i, a ina aka samu zikirin jami'i? Babu. Mutum ya ƙirƙiri salati, a ina aka samu ƙirƙirar salati? Babu. Ba ma ƙirƙirar salatin ba, da ka ba shi ƙofa ya ƙirƙiri salatin, sai zo ya ce wanda ya ƙirƙirar ma ya fi na asalin. Ka buɗe masa ƙofar shari, da baka buɗe masa wannan ƙofar ba da bai kawo nan ba. Maganar mu fa ba maganar kawai wai ai salatul fati ko ka ai salati, an fa wuce wannan layi. Ana maganar fa salatul fati fa a wajen ɗan Tijjaniya na gaske ya fa fi Qur'ani sau 6,000, sau 600. Haka aka faɗa da nasi a cikin Jawahirul Ma'ani. Yanzu wannan maganar musulmi zai faɗe ta? Wallahi kafirci ce faɗarta. Ka yadda wani abu ya fi Qur'ani, wallahi kafirci ne, barin musulunci ne. Kama waɗansu sai su ɗauka kawai magana ce ta an yi salat, magana ce ta an ce ga wani abu ya fi maganar Allah, ya fi maganar cewa salatul fati ya fi maganar, ya fi salatul ibrahimi. Ai wannan ƙaramin alhaki ne. Ai in aka zurfafa bincike ya fi Qur'ani suke cewa. Amma wani shehun ya ce wai ƙarya ne, babu shi a salatul, babu wannan magana a cikin Jawahirul Ma'ani, kuma an kawo an haska masa, an karanta masa. Har yanzu kuma ya kasa fitowa, saboda da ai Jawahirul Ma'anin ba a samu, sai ka riƙa ake baka. Amma yanzu duniya ta yi faɗi, gashi na a kasuwar Kurmi. Yanzu saboda wadata kalolinsa muke siya iri-iri, dan ƙaryar ita kanta ma canja salo take. A nan a lankwasa ta, a can sai a malkwasa ta, a nan sai a nauya ta. To sai ka tara nuskan da yawa, nusak da yawa. A nuskar wane kaza ya karanta, a nuskar wane kaza yake, a nuskar wane kaza yake. Allah ya sa mu gane. Da haka mu fahimci wannan magana ta masailul furu'a, mahallin su shine mahalli na fiqhu. Imamu Malik ya ce kaza, Shafi'i ya ce a iya kaza, wannan shine inda waɗannan hadisan suke aiki. Amma ba maganar kirkira abu da sunan addini alhalin babu shi addini ba, ba a nan waɗannan hadisan suke aiki ba. An gane ko? Da haka mutane ne kawai suka ɗauko magana ta ikhtilaf na furu'a suka kawo shi babun biɗa da sunna, suka zo suke so su yi amfani da damar su shigar da son zuciyarsu. Shehu ya ce fadalla ala sihhatil amali bima fuhima an shari'i. Da haka wannan ya nuna ingancin yin aiki da abin da aka fahimta daga shari'a. Wannan haka ne. Idza lam yakun hawan, in ba san tsagwaron son zuciya ba ne, ma'ana fahimtar ba an gina ta ba ne akan son zuciya. To duk maganar da muke na saɓani na yan biɗa da yan Ahlus sunna, saɓani ne na bin son zuciya. Yanzu mutum ne ya zo ya ce maka ai annab Allah ne ya fara maulidi. Dan Allah wannan a dai na ya samu wannan nasa, wannan ka tokar a ina aka same ta? Akwai wani shehi fa da na ga kaset ɗinsa, ban san ko kun ci karo da shi ba a social media. Ya ce ai buga bandiri mala'iku suka fara. Wai ranar da annabi ya yi nasara a Badar, mala'iku suka hau buga bandiri a sama. Sannan a ranar aka naɗa wa Sidi Abdulkadiri rawanin Al-Qutubul A'zami, Gausul A'zami. To tun daga nan ake buga tamburan jirin ko menene gausaniya ko gausiya yake wai har yau. Ga wani abu su ce a sama ana buga bandiri, shi yasa kai ma kake bugawa a ƙasa. Ko wani ya zo ya ce maka ai a Qur'ani akwai ayar da ta magana akan maulidi, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Wannan tsantsan son zuciya ne. Ba za ka taɓa ganin wannan tafsirin a rubuce a littafi ba, sai dai ka ji shi a lasufika a wajen maulidi. Amma da za ka ce maka a nuna maka littafin tafsirin da aka rubuta wannan fassara, babu ita wallahi. To in tsantsagwaron son zuciya ce.
Ba wannan ake magana ba, ba wannan ake magana ba. Shehu ya ce wa billahi tawfiqi, ga man katari yana ga Allah. Sai ya ce intaha ma qalahu Ahmad Zarruq fi Umdatil Murid as-Saliki. Maganar da Ahmad Zarruq ya faɗa ta tike cikin littafin Umdatul Murid as-Saliki. Wa bintihaihi intaha bayanu ma warada an as-sahabati wat tabi'ina wa tabi'i tabi'ina min bulughihim al-ghayata fi ittiba'i sunnati wa ijtinabi bid'ati. Yace kuma da cikewar ita wannan magana ta Ahmadu Zarruq, bayanin abin da ya zo daga sahabbai da tabi'ai da tabi'u tabi'ina na kaiwar su matuƙa wajen bin sunna da nisantar biɗa ya tike, wanda shi ma shehu ya kawo a sai ce Allahumma waffiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bijahihi indaka. Mun riga mun yi bayani akan bijahi indaka. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.